Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci masu ruwa da tsaki na jihar Edo da su tabbatar da ganin an gudanar da zaɓen jihar cikin lumana. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce ta rushe batun naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta bayar da umarnin takaita zirga-zirga a jihar Edo. Wasu da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar IPOB ne sun sanya wa wani gidan mai wuta a Enugu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon su tare da saurare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, fatan mun wani cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Juma'a 17 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1446 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Satumban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki na jihar Edo da su tabbatar da girmama junansu a yayin zaɓen gwamnan da za a gudanar a jihar a gobe Asabar. Shugaban ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsu Bayo Onanuga ya fitar a yau Juma'a. Sanarwar ta tabbatar da cewa shugaban ya buƙaci dukkan 'yan takarar gwamna na jihar da jam'iyyunsu da kuma magoya bayan su da su girmama tsarin demokuraɗiyya da kuma bin zaɓe, wato zaɓin mutane. Shugaban ya ƙara da cewa bin tsarin demokuraɗiyya na haɓaka ne da wayewa, juriya, haƙuri da kuma mutunta ƙa'idoji. A cewar sanarwar, shugaban ya buƙaci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da jami'an tsaro da su zamto na kowa a yayin zaɓen. Sanarwar ta ƙara da cewa Tinubu ya ce ya zama wajibi kowanne ɓangare ya gudanar da ayyukansa cikin kwanciyar hankali da lumana. Sannan ya yi kira ga al'ummar jihar da su kasance cikin kwanciyar hankali da kuma mutunta juna a yayin gudanar da zaɓen. A dai can jihar ta Edo, rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta bayar da umarnin takaita zirga-zirgar ababen hawa a jihar ta Edo gabanin wato ranar fara zaɓen gwamnan jihar. Babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin a lokacin da aka shi wato ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen jihar a gobe Asabar. Rundunar ta ce dokar za ta fara aiki ne daga ƙarfe 6 na safiyar gobe Asabar zuwa ƙarfe 6 na yammacin goben akan tituna da kuma hanyoyin ruwa na jihar. Rundunar ta ɗauki matakin takaita zirga-zirgar ne domin ganin an gudanar da zaɓen jihar ta Edo cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. A cewar Egbetokun, waɗanda dokar ta shafa, wato bata shafa ba a yayin zaɓen sun hada da manema labarai waɗanda aka tantance, jami'an hukumar zaɓe da kuma jami'an lafiya. Rundunar ta kuma haramtawa jami'an yin kira, wato jami'an yin rakiya zuwa ga rumfunan zaɓe ko kuma wajen tattara sakamakon zaɓe ga 'yan siyasa da wasu manyan mutane. Sannan rundunar ta haramta yin amfani da wato jiniya a motoci a lokacin tafiya zuwa wajen zaɓen. A nan kuma gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da tallafin naira miliyan 100 ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Borno. Mai magana da yawun gwamnan Suleiman Idris ne ya bayyana kanta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. A yayin miƙa tallafin, gwamnan ya jajantawa wato gwamnatin jihar ta Borno da kuma waɗanda ambaliyar ta shafa a Maiduguri. Gwamnan, wanda ya aike da wata tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jihar Malam Abubakar na Kwada, ya yi addu'ar neman rahama ga waɗanda suka rasa rayukansu. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV, kuma za ku iya bibiya mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da X da TikTok akan Matashiya TV, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarin shirye-shiryen ku ta wato ta shirye-shiryen mu ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran zai ɗora.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar Biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa daga sashen talla. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bayyana cewa ya zama wajibi ta sake gudanar da zama da gwamnatin tarayya kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasar bisa ƙarin kuɗin man fetur da aka samu a ƙasar. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero ne ya bayyana hakan yayin wani taron ƙarawa juna sani kan ƙaddamar da mafi ƙarancin albashi a jihar Legas a jiya Alhamis. Ajaero ya ce sake zama da gwamnatin ta tarayya ya zama dole domin samarwa da ma'aikatan ƙasar mafita bayan wato ƙarin farashin man fetur. Shugaban ya ƙara cewa ₦70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata ba zai wadatar da su da komai ba. Kamar Ajaero ya bayyana cewa batun ₦70,000 a halin yanzu babu ita tun kafin a fara biyan ma'aikatan kuɗin. A cewar shugaban ƙungiyar, ƙarin da aka samu a kuɗin man fetur a ƙasar ne ya sanya suka rushe batun na ₦70,000. Ajaero ya ƙara da cewa ƙarin farashin man ya kawo mafi ƙarancin albashi ba zai amfanar da talakawa ba a halin yanzu. Shugaban ya ce za su nemi sake zama da gwamnatin ta tarayya dangane da batun don samar da mafita bisa tsadar man, wato bisa tsadar man da kuma tsadar rayuwa da ake ci gaba da fuskanta a ƙasar. A nan kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa ta tabbatar da tsintar gawar wani mutum mai suna Jibril Adamu mai shekaru 40 a duniya a cikin ajin wata makarantar Islamiyya mai suna Bitawul Kairat da ke cikin karamar hukumar Kiyawa a jihar. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar SP Lawan Shisu Adam ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Kakakin ya bayyana cewa jami'an nasu sun gano gawar ne rataye a jikin silin ɗin ajin makarantar da ke unguwar Gurdeba a jihar. Adam ya ce jami'an rundunar shiyar karamar hukumar ne suka gano gawar mamacin bayan samun labarin. Ya ce Jibril yana da lalurar taɓin hankali, inda wasu lokuta yake barin gida har tsawon wasu kwanaki. A cewarsa, bayan ɗauko gawar daga cikin wato gurin da ya makala kan shi, An kai shi babban asibitin garin Dutse inda wato jami'an lafiya suka tabbatar da mutuwarsa. Lawal ya ƙara cewa tuni rundunar ta ƙaddamar da bincike a kan lamarin. Wasu da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar IPOB ne sun cinna wuta a wani gidan mai mai suna Finance wuta a jihar Enugu. Lamarin ya faru ne a yau Juma'a da misalin ƙarfe 1 na rana. A yayin aika-aikar 'yan ta'addan na IPOB sun ƙone wasu motoci masu sayan mai huɗu a lokacin da suka sanya wutar. Rahotannin sun bayyana cewa 'yan ta'addan waɗanda suka wato su huɗu ne sun shiga gidajen man a cikin wata mota da zuwan suke da wuya suka ƙwace abin zuba man daga hannun ma'aikatan gurin tare da kwararawa motocin da ke gurin, da ka bisani kuma suka sanya musu wuta. Rahotannin sun ce motocin da suka sanya wuta sun ƙone kurmus. Bayan afkuwar lamarin, hukumar kashe gobara ta jihar ta samu nasarar kashe wutar, sannan jami'an rundunar 'yan sanda a jihar suna ƙoƙarin gano waɗanda suka aikata hakan. Duka-duka labaran kenan na matashiya na wannan rana. Hamdadin Etan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairin sa.